Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 8. Ajiye kwaf ɗin tea ɗin yana duban Dada yake faɗin, "To 'yar tsohuwa mai ran ƙarfi, tunda dai Allah ya tashi kafaɗinki ba rabon mu ci gumban sadaka, ni zan wuce gida na huta. Kin ga dawowa ta daga Kedi kenan. Na tsaya a nan, anjima insha Allah za su sallame ki, ki koma gida kowa ya huta da mitan ke baki son asibiti." Duk wannan maganan da AA mai nasara ke yana tsokanan Dada. Kada ku ce wai face ɗinsa a sake yake yin sa, fuskan nan a tsare yake sam babu alamun fara'a a kanta. Dariya Dada tayi tana masa daƙuwa tare da faɗin, "Ja'irin kawai, fatan mutuwa kake min da ashe saboda baƙin cikin kada na ga aurenka da wannan faran fatan mai kama da zabiya ko? To ka ci gidanku, sai na ga har 'yan dagwai-dagwai ɗin da zaka haifa min da jikata Naila ihe." Dariya duka ɗakin aka saka amma banda Naila da AA mai nasara da kalaman Dada ya sa zuciyoyinsu bugawa a lokaci guda. Hakan ya sa Anwar saurin nufan hanyar fita ba tare da ya bi ta kan maganan Dadan ba. Baki Dada ya cira ya kirawo sunan Anwar. "Na'am Daddy." Anwar ya amsa yana jiwa da baya, fuskan nan ya sake haɗe ta tamkar bai taɓa dariya ba. Ko da ya iso kallo ɗaya Daddy ya masa yana faɗin, "Je ka ce da Bili ga Hajara nan fitowa, zai kai ta gida." Mummy ce ta yi saurin taron numfashin Daddy tana faɗin, "Daddy, da wai zai sauke su Naila gidan ƙawansu Amina 'yar gidan Prof Hudu a Congo. Ina ga shi Anwar ɗin sai su tafi ya sauke Hajaran kawai." "No Mommy, abin da za a yi shi Anwar ya jira ya sauke su Naila, shi kuma Biliya ya wuce da Hajara daga can, dama ina son da saƙon da zai amso min gidan Alhaji Barau." Cewan Daddy kenan yana mai da dubansa ga su Amal da suka zagaye Dada suna mata sannu. Ita kuwa sai jansa take da barkwancinta, suna dariya cike da murnar samun sauƙi da jikinta ya cikin rahaman Ubangiji. "Naila, ku taso haka nan yayanku ya sauke ku." Cewan Daddy kenan. Haka kawai sai Naila ta ji tamkar ta fasa ihu da wannan hukuncin na Daddy. Suka amsa tare da tashi don bin umarninsa, suna sakewa Dada fatan samun ƙarin sauƙi. Amal ta yi musu alamun bai-bai da hannu. Tuni gogon har ya fice cike da mugun jin haushin yadda iyayensa ke son dinga cusa masa hidiman wa'innan yaran. Tare da Anta Hajara suka fita ta wuce wajen motan Bilya, su kuma suka nufi ta ya I'e. Nafisa ce ta yi saurin buɗe baya ta shiga, hakan ya sa Naila sake jin wani takaici da faɗuwan gaba na dukan zuciyarta. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta buɗe front seat ta shiga. Bata ko gama gyara zaman gyalenta da ya ɗan zame bare ta yi da rufe murfin motar da ta riƙo ya fusgi motar. Jikin Naila ya ɗauki rawa, cikin hanzari ta saki gyalen ya ida zamewa ta gama rufe murfin motar. Tana sauke ajiyar zuciya, ƙirjinta har lokacin yana tsananin bugawa. Wani uban tsaki Anwar ya ja, su dai sun Naila ko motsin kirki babu wacce ta yi giginye a cikin su ita da Nafisa, har suka kusa isowa ƙaramin gate ɗin na Congo. Wayan Naila ne ya shiga kifta, alamun kira ya shiga ya shigo, sai dai ta kasa ɗauka, ta kuma san Sultan ne mai kiran. Wani kiran ne ya sake shigowa shi ma har ya tsinke bata ɗaga ba. Mai kiran dai bai haƙura ba ya sake kira a karo na uku. Wani uban tsawa ne ya karaɗe cikin motar, muryar Anwar mai nasara ke faɗin, "Ke wani irin iskanci ne zaki cika min kunne da ringing ɗin waya ba za ki ɗaga ba? Are you stupid?" Naila ta rintse ido tana jin yadda ƙwalla ke taruwa a idanuwanta. Tsawon ya shige ta, ba ita ba da take gaba, hatta da Nafisa sai da ta tsorata. Bare Naila da babu abin da ta tsana irin ai mata tsawa. Shi yasa take tsananin shakkan sa da tsoron shiga duk wani shirgin sa. Cikin hanzari ta maida wayan a silent tun kan wani kiran ya sake shigowa ya ja mata shan mazga, don sarai zai iya make ta. In dai ya Anwar ne. "Ina ne wajen?" Da kakkiyar muryar Anwar ya daki kunnuwansu. Nafisa ta yi saurin yi masa kwatance. Suna isa ya ja wani birki ji kake ku. Hakan yasa suka balle murfin motar kusan a tare suka fice. Jikin Naila sai faman rawa yake yayin da zuciyarta ke tsananin ƙuna. Ta rasa wani irin tsana ce ya Anwar ke musu ko ta ce yake mata. Wasu hawaye masu ɗumi ta yi saurin tarewa da hanki ɗin da ke hannunta tun kafin su kai ga zubowa. Kafin ta tsaya tana kiran line ɗin Sultan, kwatance ta yi masa na gidan su Amina kafin ta kashe wayan su jera da Nafisa zuwa cikin gidan su Mina ɗin. "Oyoyo Naila Muhammad, Nafisa Bala, sannunku da zuwa." Amina ke faɗi cike da murnar isowar ƙawayen nata. Duka suka rungume juna suna sakin murmushi kafin su ranka ya zuwa falon su Mima inda umman su ke zaune suka kwashi gaisuwa. Amina ta ja su zuwa ɗakinta suka baje aka fara hira cike da ban dariya. Mina ta dubi Naila tana faɗin, "Naila Muhammad, wani kuma babban kamun akai da za a kawo min shi har gida mu gaisa? Oya ba ni in sha tun da ɗuminsa." Mina ta ƙare magana cike da dariyan shaƙiyanci. Naila ta zabga mata rara kafin ta dubi Nafisa tana faɗin, "Ke Nafisa, Mina a nan da hali kin ji wani dariyan da take."
To munafuka, ba wani babban kamu da ni, kawai dai za mu gaisa ne ya wuce inda ya zo. Wai haka Nafisa, gaya min gaskiya, kin ji ta wajena? Cewar Mina tana mai da alaƙar maganan ga Nafisa da ke musu dariya. Nafisa ne ta furta, "Ƙyale Naila, kin ji Mina, bari dai mu gama da Sultan, idan ya zo ya wuce zaki ji duk story ɗin da ya dace." Kiran Sultan da ya shigo wayan Naila shi ya katse su Mina. Naila ta miƙe don fita don ya sanar mata ya kusa ƙarasowa inda ta yi masa kwatance. Tana fitowa ko ta hango motarsa can daga nesa kaɗan, sai ta fara takawa don isa inda zai iya hango ta. Cikin sa'a kuwa Sultan take faman raba ido yana hango hasken zuciyarsa Naila da ke tsaye. Ƙarasowa yayi da motar dab da inda take kafin ya kashe ya fito, face ɗinsa ɗauke da maɗaukacin murmushi. Idanuwansa suka sarƙe da na juna, kowanne cikin su ya sakarwa ɗan uwansa ƙayataccen murmushi. Sultan ya sanye cikin farin wani boil na maza mai azaban kyau. Ɗinkin ya zauna masa sosai, chocolate color ne shi, sai dai hutu ya sa fatarsa yin haske sosai kamar na Naila, yadda hara wasu suke iya saka su cikin sahun farare masu matsakaicin haske. Kyakkyawa ne sosan gaske, mai ƙiran ƙarfi, matsanancin tsawo gare sa da manyan idanu. A taƙaice dai Sultan kyakkyawa ne, duk da dai bai kama ƙafan haɗuwan AA mai nasara ba. "Salamu alaikum gimbiyan mata," Sultan ya furta a lokacin da yake isowa dab da ita. Yana ƙare mata kallo, yau ne ganinsa da ita na uku a zahiri tun bayan haɗuwansu a Yusat. Gani ya tamkar an ƙara mata kyau. Murmushi Naila ce ta amsa sallaman da ya mata kafin ta kira Amina a waya ta sanar mata suna waje. Fitowa ta yi suka fara gaisawa da Sultan, ta masa jagora zuwa wani ɗaki da suka bar shi extra don sauke baƙi. Ta gyara shi tsaf, sai ƙamshin turaren wuta mai sanyi ke tashi. Kujeru ne two seater guda biyu a ɗakin, sai ƙaramin center carpet da aka shimfiɗa a tsakiyar ɗakin. Madaidaicin center table ne daga tsakiyar kafet ɗin. Sultan ya zauna ɗaya cikin kujerun suna sake gaisawa da Mina cikin fara'a, don shi mutum ne mai sakin fuska sosai ga iya jan mutum. Hakan yasa bai sha wahalar sace zuciyar Naina ba, don ita tana son mutum mai yawan fara'a. Ba su wuri Mina ta yi ta fita don kawo ma Sultan abin motsa baki. Ba a ɗauki mintuna 10 ba sai ga su tare da Nafisa. Kowacce hannunta ɗauke da tire suka ajiye bisa center table ɗin. Mina ta fice ta bar Nafisa suna gaisawa da Sultan. Har ta tashi za ta fice Naina ta nake fuska haɗi da ɓata rai tana faɗin, "Haba Nafsi, ke da zaki tsaya don taya ni gamsar da shi, wataƙila idan kina wajen zai fi yarda da duk abin da zai cika daga bakina." Dariya Nafisa ta yi tana koma ta zauna kusa da Naila. Sultan da idanuwan suke kan Naila yana ji tamkar ya haɗiye ta don su. Ya maida duban sa Nafisa yana faɗin, "Haba sis, wato da ke za a haɗa baki a tsara bawan Allah ko? Nafisa, ina tsananin son ƴar uwanki Naila, sai dan ban san me yasa take son tarwatsa zuciyata da abin da ba zan iya ɗauka ba. Wai fa cewa ta yi an mata miji, bayan ke shaida ce akan irin nacin da na dinga ma bebin nan akan ta bari na zo gida na shigar da kaina, amma ta yi biris da ni." Yadda Sultan ya yi magana duka sai da ya taɓa zuciyar su Naila. Tashi Naila ta yi ta zuba masa juice cikin cup ta miƙa masa, ya amsa yana jifan da wani sassanyen kallo kafin ya kai cup ɗin bakinsa. Ya masa kurfa ɗaya ya ajiye cup ɗin, idanuwansa akan Naila yake faɗin, "To sweetheart, ina sauraron ki." Naila ta yi masa duba ɗaya tana kau da kai kafin ta fara da cewa. Naila ta fara da cewa, "Sunana Naila Muhammad, ba zan iya sanar da kai daga ina ne ko daga wace jiha ce na fito ba. Abin da na sani kawai shine na buɗe idanuna na ganni a gidan marayu na Nasarawa Kaduna. A nan na tashi na ganni tare da yara marasa galihu irina. A nan na fara samun duk wata tarbiyya da ƴa za ta samu daga iyayenta wajen Baba Hinde, dattijiya mai tsananin nuna ƙauna da kulawa a gare mu. Tare muka taso da Nafisa, kanmu ɗaya, kuma abin mamaki rana guda aka zo aka ajiye mu a gate ɗin orphanage ɗin." Kamar yadda Baba mai gadi da Baba Hindi ke ba mu labari, a lokacin da muka fara wayo muna da shekaru 8 a wannan gida na marasa galihu. Lokacin muna shiga makarantar gwamnati, muna primary 2, muna karantun islamiyya har da hadda duka. Duk wani gata da kulawa muna samun sa sosai a wannan gida. Da taimakon masu kula da mu da kuma gwamnati, muna samun tallafi daga mutanen kirki da ke kawo mana ziyara akai-akai, wasu ƙarshen wata, wasu kuma shekara-shekara sukan zo. Cikin ikon Allah, cikin masu kawo ziyara wannan gidan ne wata rana Asabar da ta zame mana farar rana a tarihin rayuwarmu ni da Nafisa, Allah ya kawo wani fitaccen attajiri da ya fice ta fannin ba da gudunmawa da aka da kawo tallafi masu tsoka cikin wannan gida, shi da iyalinsa tare da 'yar autansu. A wannan rana ne tunda waɗannan bayin Allah suka ɗaura idanuwansu a kanmu. Yarinyar da suke tare da ita mai suna Amal ta nace min lalle ita tana sona. A lokacin ita tana shekaru 10 kuma ta fi mu girman jiki mu.
Mu kuma shekarar mu 8 da watanni a lokacin. Momi ita ce ta dafa kaina tana tambayar sunana, na sanar da ita sunana Naila. Bata taɓa jin sunan ba tace a lokacin sai a kaina. Farar ɗaya na shiga zuciyarta Hajiya Fatima ita da ɗiyarta. Da kanta take tambaya ta ko zan bi su mu tafi gidan su. Ni kuma cike da yarinta da ɗoki na amsa mata, har ina tambayar ta za mu har da Nafisa ne, amma in taƙaice maka magana Sultan, a wannan rana aka gama komai, suka cike duk wasu takardu da shaidu a ofishin shugaban wannan gida. Da yake Daddy babban mutum ne kuma sananne a cikin wannan gida saboda gudunmuwan da suke bayarwa shi da matarsa, shi yasa komai ya zo cikin sauƙi, aka ba su damar tafiya da mu. Lokacin da Baba Hinde ke haɗa kayan mu ne ta ciro wata ajiyayyen takarda mai ɗauke da sunana da kuma cewa ni ɗin ta hanyar aure aka same ni, kamar dai wadda wacce ta ajiye ni ta rubuta. Aka danƙa wa Momi takardar don adanawa. Ni da Nafisa muka bi dukkan ɗakunan kwanan da ke gidan muka yi musu sallama da kowa kafin Baba Hinde da su Naja su yi mana rakiya har bakin katuwar motar da su Momi suka zo a ciki. Karo na farko da kafafuwan mu suka fara shiga cikin irin wannan mota. Amal tana kwakufe da ni tamkar mai gudun kada a raba mu. Gaba ɗaya tana cike da murna yadda za mu tafi tare, kamar yadda iyayenta su ma suke cike da fara'an da ba san dalili ba a ƙarancin shekarun mu a wancan lokacin. Tafiya ce muka yi daga Kaduna zuwa Zaria, inda ya zama mafarin rayuwar gata da galihu a gare mu. Mafarin barowar mu daga gidan marayu kenan zuwa Zaria cikin mutane masu matuƙar karamci da sanin darajar ɗan adam. Mutanen da suka ba mu dukkan gata da kulawan da iyaye za su baiwa 'ya'yansu. Suka haɗa mu a cikin ahalinsu muka zama abu guda a wajensu, don tunda muka taso ba su taɓa tambayar mu da 'yar cikin mu ba Amal. Ba su taɓa bambanta mu da 'yar cikin su Amal ba. Daddy da cikakken sunansa yake Alhaji Ahmad Muktar Mai Nasara. Dan asalin garin Zazzau ne, domin mahaifinsa Alhaji Muktar Mai Nasara haifaffen garin Zaria ne a unguwar Juma da ke cikin lardin Zazzau. Ya auro Hajiya Rabi'atu da ake kira da Hajiya Dada daga irin Malumfashi. Sanadin yawan kai ziyara da suke dangin Dadar har suka shiga cikin garin Katsina ne Allah ya haɗa Daddy da Momi Hajiya Fatima, har aka gaida sun yi auren saurayi da budurwa, har Allah ya albarkaci Daddy da Momi da samun yara huɗu a duniya. Babban ɗansu shine Dr. Anwar Mai Nasara, sai na biyu mai suna Usman, sai na ukun su Hussein Mai Nasara, sai auta Amal da take ita kaɗai mace. Alhaji Ahmad Mai Nasara shi kaɗai ne Allah ya raya shi cikin 'ya'ya bakwai da Dada ta haifa, duk suna mutuwa shine ya rayu. Yana da ƙanni biyu da suke 'yan uba, Salisu da Aminatu. Kamar yadda Momi ta ba mu tarihin su, Daddy ɗan boko ne da ya yi ilimi mai zurfi, sai dai a maimakon ya aikin gwamnati sai ya zuba siyasa, domin a digiri ɗinsa na farko Pol Science ya karanta. Cikin ikon Allah da yake ɗaukaka nasa tana fannin yake, sai ya zama gogaggen ɗan siyasa da ake damawa da shi. Ya riƙe muƙamai da dama tun daga state har zuwa federal, ya kuma samu sosai saboda yadda yake da yawan taimako da tattalin matasa tare da son ci gaban su. Uwa uba sam baya ƙyamatan talaka, saɓanin attajiran 'yan siyasan mu na yanzu da sam ba su ƙaunar talaka ya baraɓe su in ba hakan siyasa ce ta kama ba, suna farautan ƙuri'ar talakawa. Da zaran sun ɗare madafan ikon sai talaka ya zama shi da banza duk ɗaya ne a wajen su. Naila ta ɗan dakata tana ɗaga manyan idanuwanta ta dubi Sultan, wanda shi ma idanuwansa na kan Naila yana sauraron dukkanin maganganunta ba tare da yayi magana ba. Ya ɗaga mata kai alamun ta ci gaba. Hakan yasa Naila ci gaba da faɗin, Sultan, Daddy shi ya ba mu dukkan wani ilimi da 'ya'ya za su buƙaci iyaye su ba su, tun daga kan Islamiyya har boko. Ya kai mu makaranta mai kyau ta kuɗi, ya ba mu dukkanin gata shi da matarsa, wacce idan na ce tun da na tashi ban taɓa cin karo da halitta mai kirkin Momi ba to ban yi ƙarya ba, saboda yadda take nuna mana so tamkar daga jikinta muka fito. Lokuta da yawa irin soyayya da take nuna min kan sa ni zub da hawaye, ina hasashen ina ma ita ce ta kawo ni duniya, ba wacce ta zaɓi ajiye ni a gidan marasa galihu ta gudu ta bar ni a lokacin da nake tsananin buƙatar na ji ɗumin jikin uwa mahaifiya ba, domin an ɗauke ni a ƙofar gidan marayu ina da watanni bai wuce 2 zuwa 3 ba a duniya. Haka Baba Hinde ta sanar da ni. Dukkanin yadda zan gaya maka gatan da muka samu a ƙarƙashin inuwan waɗannan mutane sai dai in kintata. Hatta da Hajiya da mahaifiyan Daddy son mu take tare da nuna mana kulawa tamkar da take wa jikokinta su Amal. Ko da yaushe ƙoƙari suke su ga sun cike mana gurbin iyaye da muka rasa. Ya Anwar shine kawai mutumin da muka taso muke ganin tsagwaron ƙyama da ƙiyayyen mu a cikin idanuwansa. Ko kaɗan baya farin ciki da kasancewar mu cikin su. Baya ga shi kaf yaran Momi babu mai nuna mana ƙyama ko kyara ko tsangwama. Haka ma dangin Momi suna nuna mana kulawa kamar yadda suke jan Amal a jiki da nuna mata kulawa, haka suke mana. Ko dan ganin jinin su da ta ɗauko mu bata bambanta mu ba ne oho. Mu dai a zahiri babu wanda ya taɓa ƙyaran mu, sai dai in A bayan idanuwanmu. 'Yan uwan Daddy ne kawai suka haɗa uba ɗaya ba sa ƙaunar mu, in ka ɗauki Anty Hajara kaɗai da yaranta, wato matar Baba Aminatu. Amma Anty Zuwaira sam ba ta ƙaunar mu. A fili take nuna hassadanta na kasancewar mu cikin gidan babban attajirin da suke taƙama da shi daga su har mazan su, domin Daddy shine Allah ya ɗaukaka sama da 'yan uwansa, duk da cewa su ma suna da rufin asiri daidai gwargwado. Anty Hajara yara maza take da su guda uku, sai Anty Zuwaira da bata taɓa haihuwa ba, bai kuma ƙara aure ba, suna zaune hakan nan. Lokacin da muka kammala secondary school, Daddy da kanshi ya matsa lallai sai mun yi JAMB. Cikin sa'a muka samu field ɗin da ake nema. Duk wani matakin da ɗalibi zai bi don ganin sa a jami'a mun bi, kuma cikin nasara kowacce mu ta samu course ɗin da take so. Ni political science na ɗauka, duk da irin yadda Amal ta kushe course ɗin akan cewa maza sun fi, amma ni na dage ina so. Daddy ya ce a bar ni in karanci abin da zuciyata take so. Ita kuma Nafisa sai ta zaɓi karanta Library and Information Science. Muna level 2, Amal na shekaran ƙarshe, tana karanta harshen Turanci, wato English Literature. Tunda muka taso nake da farin jinin samari, sai dai sam bana ra'ayin kula kowa saboda taban da nake maƙale da shi na rashin sanin cikakken asali na nan na nan maƙale a zuciyata. Nakan yi kuka a ɓoye na rashin sanin alƙiblar rayuwata, duk da cewa ban rasa dukkanin gata da kowace ƴa mace mai gata za ta samu daga iyayenta ba. Ni na samu daga waɗannan ahali masu matuƙar karamci. Duk ƙarshen watan duniya ban fasa kai ziyara asalinmu ba, wato gidan marasa galihu da muka fara buɗe ido a cikinsa ba. Duk lokacin da muka je kowa sha'awar mu yake da yaba irin ci gaban da muka samu, domin suturar da ke jikinmu kawai zaka duba ka san muna cikin ni'imar Ubangiji. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.